Ina ganin rubutu a matsayina na ɗalibi kuma matashi a arewacin Najeriya, ina ganin rubutu wani matashi sunan shi Abbaji yana ta iƙirarin ko kuma yana so ya taɓa martaba ta mai gidanmu Abdulaziz Kaka. Abin da na fara gani na maganar shi a bidiyo shine cewa yana iya yi wa mai gida Sheyi text message akan idan ana kiɗa a gun shan ruwa ko meye meye a daina wannan kiɗan. To tunda ya mai text an daina wannan kiɗan a gun shan ruwa, kaga kenan shi ya fi cancanta ya yi wa Sheyi text message, ya yi wa mai gida Sheyi text message akan gyaran da za a kawo wa arewacin Najeriya, ba ka zo kai ta ƙalubalanta Abdulaziz Kaka ba. Na biyu, idan kuna da wani personal abu a ranka da kake tunanin kai bai ma daidai ba, ka kira shi ta me zai sa ka kawo social media? Ɗaya kenan. In kuma magana kake ta wani ɗan abu da yake ranka saboda wani ɗan arewa ya samu ci gaba ko kuma wani ɗan arewa namu ya samu ci gaba, to ka faɗa mana a fili. In kuma mu'amala kake so ka ƙulla da Abdulaziz Kaka, mu muna ma marhaba, muna ma lale marhaba da ka zo mu haɗa alaƙar nan.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Comrade Khalid Bello Nawaila, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ɗalibai na ƙasa baki ɗaya.
Me ke tafe da kai wannan waje?
Na zo ne saboda in kare ko kuma in kare martabar mai gidana Abdulaziz Kaka.
To, ta ina za a fara?
Eh, ni dai ina ganin rubutu a matsayina na ɗalibi kuma matashi a arewacin Najeriya, ina ganin rubutu wani matashi sunan shi Abbaji yana ta iƙirarin ko kuma yana so ya taɓa martaba ta mai gidanmu Abdulaziz Kaka.
Ba ka ganin cewa kamar gyara ake so a yi?
Ai ba gyara Alhaji, in dai za ka yi, ni abin da na fara gani na maganar shi a bidiyo shine cewa yana iya yi wa mai gida Sheyi text message akan idan ana kiɗa a gun shan ruwa ko meye meye a daina wannan kiɗan. To tunda ya mai text an daina wannan kiɗan a gun shan ruwa, kaga kenan shi ya fi cancanta ya yi wa Sheyi text message, ya yi wa mai gida Sheyi text message akan gyaran da za a kawo wa arewacin Najeriya, ba ka zo kai ta ƙalubalanta Abdulaziz Kaka ba. Na biyu, idan kuna da wani personal abu a ranka da kake tunanin kai bai ma daidai ba, ka kira shi ta me zai sa ka kawo social media? Ɗaya kenan. In kuma magana kake ta wani ɗan abu da yake ranka saboda wani ɗan arewa ya samu ci gaba ko kuma wani ɗan arewa namu ya samu ci gaba, to ka faɗa mana a fili. In kuma mu'amala kake so ka ƙulla da Abdulaziz Kaka, mu muna ma marhaba, muna ma lale marhaba da ka zo mu haɗa alaƙar nan.
Wai to baka ganin cewa shi Abdulaziz yana da matsayi ne a wajen shi, shi yasa ake ganin cewa shi ya kamata ya kawo gyaran, ba wai wanda yake a gefe bai da muƙamin ya dinga kawo gyaran ba?
To ai ni a gani na cewa fa ya mai text message an daina sa kiɗa. To tunda an daina sa kiɗa, ai kai ma sai ka ƙara mai text. Ai ka san kowa da a mu'amalar su, sannan kuma shi yana kawo gyara, ni na sani. Amma shi kuma ya fito ya ce ba a kawowa, shi wancan wai baya son arewa kaza kaza, kuma bayan ni na sani matasa nawa ne a ƙasan Abdulaziz Kaka yake taimakon su. Ba magana ake ta Kaduna ba, ba magana ake ta Kano ba, ba magana ake ta arewacin Najeriya. Ni na sani, na san ɗaliban da yake yi wa registration a ƙasan shi, na san ɗaliban da yake taimaka, na san matasan da yake taimaka, na san abubuwan alkhairi da yake yi. Kuma ni na sani, ni shaida ne, ni ma kuma ɗaya daga cikin wanda yake taimaka ne kuma yake sawa a hanya mai kyau. Kai kuma da kake fitowa kake ikirari, magana fa ake yi ta gaskiya. Ni ban san shi a layin siyasa ba, ban san kuma yana yi ba. Ni dai kawai ina ganin sa da ƴan me sunan su, ƴan barkwanci yana yawo da su, ba kuma ƴan siyasa ba ne. In aka zo siyasa ana haƙuri, ana zaman lafiya, ana mu'amala da mutane mai kyau.
Baka ganin cewa da baya siyasar za a san shi a social media har ya dinga ɗan tallafa wasu ta wani ɓangaren?
To ai daman akwai mutane da yawa, zaka ga wani ma rawa yake kaɗai kuma ya samu followers, wani abu yake nuna kawai ya samu followers, wani kuma ɗan siyasa ne zaka ga mutum uku ke bin sa a social media, amma a zahiri kuma in ya fito cincirindon mutane ke bin sa.
To me yasa ku ba za ku karɓi gaskiyar na cewa shi Abdulaziz ɗin ya ƙara gyara, tunda gyara kayanka baya zama sauke mu raba?
To ai ba ta nan zaka zo ka mai gyara ba in zaka masa, kuma yana iya ƙoƙarinsa mu a sanin mu. Me kuma kake so yayi a matsayin Zai ƙara, kuma yana ƙarawa, kuma yana ci gaba da yi.
Ya ƙara.
Me yasa ba za ku yi san barka da shawarar da aka
Ai ba shawara ba ce, zuwa kai ka ce baya kishin arewa, kaza kaza yake. Kuma ni abin da na ɗauka kawai, wannan magana ce ta gaskiya, kawai mu fito mu faɗi gaskiya. Wannan hassada ce, hassada ce kawai wallahi, saboda ya ɗaukaka, ya samu matsayi, ana ƙaunarsa. Kuma yanzu a arewacin Najeriya a matasa yana ɗaya daga ciki. Mutumin nan yayi takarar youth leader, kai kuma baka yi takarar komai ba, ba ma wanda ya san ka. Magana ake ta gaskiya, a layin siyasa muke magana.
To ana ganin cewa a cikin Sheyin akwai wayanda suke maza da mata da suke jajirtattu, sun fi shi jajircewa, amma kamar yana nema ya danne su a wajen.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Eh, ana ganin misali akwai mata da suke fitowa suna taimakon mutane fiye da yadda yake yi, amma ba a jiyo ɗuriyarsu kamar yadda ake jiyo ɗuriyarsu a cikin gida.
Ai kullum yana taimako. Farkon azumin nan yayi, 15 ga azumi yayi, yana kuma yi, amma kowa da irin abubuwan da yake yi. Sannan kuma ba zai yiwu ka ce wai shi bai da ƙarfi ma, shi ko yake yi tunda yana taimako. Ni shaida ne, kuma kai ma maybe ka gani, amma ba za ka faɗa ba saboda ɗan jarida ne.
A ku dai da kuke kusa da shi an ce kuna da kwasa.
A'a, ba ma. Eh mana, alhamdulillah yana mana, kuma mu ma muna yi wa mutanen, kuma shi ma yana yi wa mutane. Kuma duk wanda yake yi na jikin shi yayi, ai abin alkhairi ne. Mu muna murna, kuma mun san suna yi, kuma muna yabon masu yi. Amma kai kuma da kake ta fitowa kake ƙalubalanta fa, bamu ga me kake yi ba.
Na saƙonka na ƙarshe.
Ina kira ga matasan arewacin Najeriya da ɗalibai gaba ɗaya, mu zo mu haɗa kanmu, mu gyara ƙasarmu da ma kawo zaman lafiya gaba ɗaya.